أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa ɗan miƙo min littafin na yana cikin kujerar nan. Na bayan gaisuwa na addinin musulunci, yau muna ta 31 kenan ko? Ina tsammani yau Alhamis ba, 31 ga watan 10 shekara ta 2024 a wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Alfaƙih wal Mutafaqqih, littafi da ke ishara akan wanda ya fahimci addini da wanda yake so ya fahimta, wanda cikin ikon Allah da ya sare wasa, insha Allahu ta'ala, a sati biyu da ya gabata mun tsaya ne akan babi da ke magana akan wato ainihin al'umum wal khusus. Yau insha Allah ta'ala za mu taɓa bayani akan al-mujmal wal mubayyan, yayin da abu ya zo a siga na al-khusus ya yake a shari'a, kazalika lokacin da ya zo a siga ta umum yaya abun yake a shari'ar musulunci, kuma ya shari'a ta hangi abun, ya ya kamata mu hange shi a babi na ilimi. Insha Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah kuma maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ina ga sai ka ɗan daɗa gyara mana shi kaɗan, wannan yayi ya ɗan yi abin nan. A'a, wannan ne zoomin ɗinsa ne za ka ɗan yi kaɗan. Na'am. Bari zan gani ana. So saboda haka insha Allahu ta'ala za mu tashi kan hadisi na 230. Hadisi na 230 akan magana akan dalilai da suke nuni na ilimi ko kuma ka'ida ta ilimi. Na'am, ka'ida na ilimi akan al'umum wal khusus wanda malamai suke ishara akai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. Malam yake cewa an ba'ana Ali ibn Ahmad bin Umar al-Muqri, an ba'ana Isma'il ibn Ali al-Khatibi, an ba'ana Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal qala, ya ce sa'altu abi anil aya, ya ce na tambayi babana akan ayar da take magana. Na tambayi babana akan ayoyin Alkur'ani mai girma, idza ja'at tahtamilu an takuna amatan, idan aka samu aya ta zo sannan hukuncinta na ɗaukan bai ɗaya na al'umma a wasu lokuta, wa tahtamilu an takuna khassatan, a wasu lokuta kuma tana ɗaukan keɓancaccen hukunci. Masabilu fiha, me mafita akan irin wa'annan ayoyi ɗin? Babi ne na ilimi, batu ne wanda ake yin sa na dukkan ilmiya. Yayin da aka samu aya ta ɗauki hukunci na bai ɗaya, ko kuma aka samu ayan ta keɓance wani abu na hukunci, To yaya za a yi? Ina mafita? Kamar yadda yake faɗa, ina mafita yayin da muka samu haka? To shine malam zai yi ishara akan wannan. Ga amsan nan da aka bashi. Ƙala ya ce, sai ya ce mun, idza kana lil aya zahirun, idan ya kasance aya akwai zahirin abin da ya fito a kanta, yunzaru ma amilat bihi sunna, sai a yi dubi a gani yaya hadisi yayi ishara akan aiki da aya. Duk wani aya da ka gani a Alkur'ani mai girma, yayin da abin ya zo ya shiga maka duhu, yana ɗaukan hukunci na bai ɗaya ne ko kuma na ɗaukan hukunci keɓancacce ne, to duba mai hadisi ya zo da shi. Da wannan ne ya saka kaga ‘yan mai tatsi ne suka zamo tsinannu, ta hanyar da sun watsar da mene hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suna so su fahimci addini, shi yasa sai suka bata suka batar. ‘Yan mai tatsi ne, ‘yan da'awan Qur'ani zalla kenan. Fa huwa dalilun ala zahiriha, saboda shi wannan hadisi shine yake yin nuni akan dalilin zahirin wannan gundarin aya. Yace wa minhu qaulullahi ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake faɗa. Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum, Allah Maɗaukakin sarki yana muku wasiya akan ƴaƴanku. Fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha an-nisf, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma tarak. Ayan sai ta ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku nasiha akan ƴaƴanku. Kai, ku daina surutu kai. To kaga wannan wasiya da ake muku akan ƴaƴanku batu ne na bai ɗaya. To amma Allah madaukakin sarki ya kawo abin a dunkule, ya za ka yi ka fahimci cewa akwai wasiyan akwai wanda ba a yi a kansa ba, sai ka tafi hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine dalilin da yasa muka ce ƴan mai ta tsina tsinannu sun bata, ƴan da'awan Qur'ani zalla sun bata, batattu sun bata. To bari ka je abin da ke kan wannan aya. Sai ya ce falau kanat ala zahiriha, da ka ɗauki wannan ayan akan zahirinta ita kaɗai ka jefar da hadisan Annabi, lazima kullu man qala bi zahir, zai zamo ya lizimci kowa cikin ƴaƴa, ko ya kashe ka ko addinin ku ba ɗaya ba, to fa sai ya ci gadon ka. Uba ne, ɗa ne sai ya kashe ubansa, ɗa ne sai ya zo ya kafirta ya koma addinin Kiristanci. Ga Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari misl hazil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. A can gaba yayi magana akan cewa wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in umru'un halaka laysa lahu walad. Magana ake akan gado. To amma sai aka samu ya kashe mahaifin ko aka samu shi ya kafirta, to ya za a yi? Da za ka ɗauki gundarin wannan ayin dole ka bashi mene? Dole ka bashi gado. An fahimta? To amma sai ya ce an yuwarritha kullu man waqa alaihi ismu waladin, duk wani wanda sunan ɗa ake kiransa da suna ɗa, to dole ya bashi gado. Ko me yayi kuwa? Akan mene wannan ayan? Wa in kana qatilan, ko da ko ya kashe mahaifin, aw yahudiyan, ko ya zama ba yahude ne, aw nasraniyan, ko ya zama ba nasari, addinin Kristanci ya koma, aw abadan, ko ya koma bawa ne. Falamma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, amma lokacin da manzo sallallahu alaihi ya faɗa hadisin Bukhari, hadisi na 6760 da wato ainihin 64, hadisi na sai Muslim, hadisi na 1614, sai ya ce la yarisul muslimul kafir, idan musulmi ya rasu to kafiri ba zai gaje shi ba. Haka idan kafiri, walal kafirul muslim, musulmi bai cin gadon kafiri, kafiri bai cin gadon mene? Musulmi. Idan kafiri ne mahaifinsa to babu gado a tsakaninsu. Idan shi ma wane ne? Idan shi ma ba musulmi ba ne, babu gado a tsakaninsu. To kaga me tantance?
Hadisin annabi. Hadisan annabi su suka tantance. To yau 'yan mai tatsi ne, 'yan da'awan Qur'ani zalla tsinannu sun ce mene? Sun ce kar a yi mene? Babu amfani da hadisi. Yawa kana musu magana su ce Kala Kato ne. Ka san da haka suke faɗa. Hadisan annabi wai Kala Kato ne. Allah ya sawake. Allah ka raba mu da kafirci. Shi yasa shi dan mai tatsi da kafiri ne, kar ma ka tsaya kana wani bata wa kanka lokaci. Ba sa cikin abin da ya shafi aqaid, aqidu wanda aka yanke musu hukuncin musulunci. Duk wani mai da'awa mai tatsi da kafiri ne shi. Duk mai da'awan Qur'ani zalla arne ne shi. Ya kar ka tsaya mana bata maka lokaci, wai yana magana kan cewa ayi abi Qur'ani zalla ayi wane ne kaza, ta yana da wani kamshin gaskiya, arne ne shine kawai. Ba wani compromise. Duk dan mai tatsi da dan da'awan Qur'ani zalla wanda suke yawo da platform ɗinsu a cikin social media arna ne. Yawa ba musulmai ba ne. Duk wanda ya raba Qur'ani da hadisi kafiri ne shi. Allah ka shiryar da mu. Yace kana zalika ma'ana aya, wannan shine ma'anan aya. Qultu, ya ce sai nace li abi, na faɗa wa babana nace idza lam yakun anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika shay'in shay mashru, idan ya kasance ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wani abu wanda aka shar'anta fa yukhbiru fihi, wanda zai ba da labari an khususin aw umumin, akan abin da ya zo a keɓance a cikin hukunci ko abin da ya zo a kunshe a cikin hukunci, to ya za mu yi da abin? Qala abi, ya ce babana sai ya ce mun yunzaru ma amila bihi ashabuhu, za a duba idan ba a samu hukuncin ba to za a duba menene abin da sahabban annabi suka yi aiki da shi. Fa yakunu zalika ma'ana al-aya, sai ya kasance aikin da sahabban annabi suka yi shine ma'anan wannan aya. Fa in ikhtalafu, idan aka samu sahabban annabi sun yi saɓani akan aiki da ayan, wani ya yi aiki da ita ta ɓangare daban, wani ya aiki da ita ta daban, yunzaru ayyul qawlaini ashbaha bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ayi dubi a cikin maganganu na sahabbai da aikin su, a cikin wanne ne fi kama da irin aikin da manzon Allah ko maganar sa yi. Kaji yanda abin yake, yakunu al'amalu alaihi, wannan ne sai ya zama za a yi aiki da shi, sai a ajiye wancan. Ina fata an gane. Manzon Allah, bari baka misali basiti. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan carbi, bai riƙe carbi ba, bai yi amfani da carbi ba yawa, kuma ba mu da nassi sarihi da ya fito ce carbi haramun ne. To ya za mu yi? Sai mu dubi aikinsa. Ya riƙe carbin? Bai riƙe ba. Ya yi aiki da shi? Bai aiki da shi ba. Kuma akwai carbin a lokacinsa, don carbi ta kai shekara kusan 5,000 a duniya. Carbi ta jima, akwai ta, amma da ya zo bai riƙe ba, bai aiki da shi ba. An ji wannan? To sai mu dawo kan sahabbansa. A cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda ya riƙe carbi a cikin su. Hadisin da ake jinginawa wa Abu Hurairah hadisin ƙarya ne, da'ifi ne hadisin. Sahabban annabi Muhammad ba su riƙe carbi ba, ba mai carbi a cikin su. To sai mu dawo a cikin su akwai wanda ya inkari akan carbin, akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Ya zo ya samu mutane suna riƙe allawa wal hasa, ya jefe su da shi a masallaci, ya ce musu kun fi sahabban annabi Muhammad shari'a ne? Ya ce hakika kun zo da barna mai girman gaske, kun zo da bata mai girma. Ya jefe su da shi, ya kore su a masallaci. Kaga sahabin annabi ya inkari ko bai yi ba? Kuma ya siffanta ta da cewa bid'a ce ita. Mun samu hujja ko ba mu samu ba? Shikenan mun samu. Ina ga wannan bayanin zai fito maka fili da wannan ne yasa muka ce carbi bid'a ne, carbi bid'a ne, carbi bid'a ne. Me dalili? Saboda babu aikin sahabbai a kansa, shine dalilin. Kuma sahabbai ba su yi saɓani a kansa ba. Ba wani sahabin annabi Muhammad da yake yawo da carbi a hannunsa. Hadisin da aka jingina zuwa ga Abu Hurairah hadisin ƙarya ne, na Abu Darda ma ƙarya ne, hadisin bai inganta ba. Allah ya samu wange lafiya. Yawa, wannan kenan. Yace sai na ce Wa qala Abdullah, Abdullah ya ce sa'altu abi, ya ce na tambayi babana, qultu, nace masa, ataqulu fi sunna taqdi ala alkitab? Shin abin da kake nufi cewa hadisan annabi suna yanke hukunci akan Qur'ani kenan? Qala sai ya ce, qad qala zalika qaumun minhum. Yace eh, haka ne, hadisan annabi su suke fassara Qur'ani da ayoyi. Yace kuma ba ni na fara faɗan wannan ba, Makhul ya faɗa, Az-Zuhri ya faɗa. Yace ura qultu li abi, ya ce sai nake gani, sai na sake cewa babana, fa ma taqulu anta, kai me kake faɗa to, tunda kana da magabata wanda suka faɗa haka? Kala sai ce aqulu, ina cewa inna sunna tadullu ala ma'anal kitab, lalle hadisan annabi Muhammad suna nuni akan me? Akan ma'anan alqur'ani mai girma. Da haka babu yadda da kai ka jefar da hadisan annabi kuma ka zauna lafiya. Kana jefar da hadisan annabi ka bata. Allah ka shiryar da mu. Da'awan Qur'ani zalla na mai tatsi ne, jikokin mai tatsi ne, madumar wa arni, jikokin madumar wa arni wanda suke nan a Katsina, suke nan a Kaduna, suna ta ƙoƙarin yaɗuwa yanzu. Suna nan suna ta yaɗuwa a yanzu. To Allah madaukakin sarki ya kara mana shiriya. Allah ya shiryar da masu neman gaskiya a cikin su. Amma duk mutumin da ya mutu yana da'awar mai tatsi ne, gaskiya kafiri ne shi, ba musulmi ba ne. Allah ya samu wange lafiya. Da haka wannan kenan. Hadisi na 31, 231 ce haddasani Abu Abdullah Muhammad bin Ali bin Abdullah Suri anba'ana al-Khasib bin Abdullah al-Qadi anba'ana Ahmad bin Ja'far bin Hamdan ad-Dursusi anba'ana Abdullah bin Jabir al-Bazzaz قال سمعت جعفر بن محمد بن عيسى بن نوح يقول سمعت محمد بن عيسى بن طباء يقول سمعت حماد بن زيد يقول، ya ce na ji Hammad bin Zaid yana cewa innama huwa alkitabu was sunna, iyaka fa Qur'ani da hadisi shine shiriya. Wal kitabu ahwaju ila sunna, Qur'ani shi yafi bukatuwa zuwa ga sunna, saboda sunnan ke mene hadisan suke fassara shi. Min as-sunnati ila kitab, fiye da abin da sunna, fiye da abin da ita hadisi take nema a jikin alqur'ani mai girma. Saboda qur'anin da ya sauka hadisin da yake bayani a kansa. Sai ce innama huwa alkitabu was inna, yake cewa sami'tu Aba Ishaq al-Fayruz Abazi yaqul wa yajuzu at-tahdid wa yajuzu at-takhsis fi jami' alfaz al-umum min al-amri wan nahyi wal khabar. Yace ya halatta a keɓance dukkanin wani abu cikin lafazin da ya zo na bai ɗaya a umarni ko hani ko labari. Wa qala ba'd an-nas, wasu mutane suka ce la yajuzu at-takhsis fil khabar, baya halatta a kawo keɓancewa a cikin labari, kama la yajuzu nasku fihi, kamar yadda ba a kawo shafiya akan khabar, akan labari. Ka san laburkan alqur'ani mai girma ai ba a samun nasikh. Allah ba zai kawo maka labari yanzu ya ce ya goge ba. Fadin samanan sakh min ayatin aw nusiya nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah baya kawo labari ya ce ya goge shi gobe. Yawa ya ce wa hadha khata'un, wannan kuskure ne. To shine suke ganin ba a samu takhsis a labari ba. Li'anna qad zakarna anna at-takhsis, domin mun yi bayani akan keɓancaccen labari, bayanun, keɓancewa bayani ne malam yadid bil lafzil am, cikin abin da bai zo ba a labari da bai ɗaya. Wa za ya sihu fil khabar, wannan ya halatta ya zo a cikin labari, kama ya sihu fil amri wan nahyi, kama yadda ya halatta ya zo a cikin wato ainihin umarni da kuma hani. Wannan shine bayani akan taksis da malam ya kawo a cikin alqur'ani mai girma. Idan Allah ya kawo wani bayani a kunshe, to yana iya zuwa ya zo ya fayyace, ya kuma mere ya zo ya fayyace shi ko ya keɓance shi a wani waje. Ilimi ne wanda ya zama wajibi ga dukkanin wani ɗalibin ilimi ya kasance yana da ido a kai kafin tukunna ya wayi gari ya samu kansa cikin masu iya yin tafsiri ko masu iya fahimtan alkur'ani mai girma. Allah ya datar da mu. Wannan littafi na Alfaqih wal Mutafaqqih littafi ne da ya kamata duk wani ɗalibin ilimi ya kasance yana da ilimi a kansa, dan da ya taimaka maka wajen sanin abubuwa da yawa. Allah ya datar da mu. Za mu shiga babi na gaba, ya ce babul qawli fil mubayyin wal mujmal. Babi da dai magana akan abin da ya fito a fili da abin da yake a kunshe. Yace ammal mubayyan, duk abin da ya fito a fili, fa huwa shine abin da Mastaqalla bi nafsihi, abin da ya keɓanta da kansa, fil kashfi anil murad, wajen fayyace manufan Allah Maɗaukakin sarki da yake nufi akan abu. Walam yaftakir, abun bai kasance bai wadatu ba, fi ma'rifatil murad, wajen sanin manufan abun, ila gairihi, zuwa ga waninsa ba. Wa zalika ala darbain, wannan misali ne guda biyu. Misali na farko, darbun yufidu bi nutqihi, akwai misali wanda zai ba da fa'ida ne wajen me? Wajen ambatansa a baki. Wa darbun yufidu bi mafhumihi, akwai misali wanda ake bugawa wanda yake ba da fa'ida wajen fahimtarsa. Fallazi yufidu bi nutqihi, wanda yake ba da fa'ida wajen ambatansa, huwa nassu, shine nassi. A samu nassi sarihi akan abu. Yana cikin kuskure da wasu ɗaliban ilimi suke yi, sai su dinga cewa ai babu nafsi akan abun. In ka ce nafsi rai ne, khata'un ne fahish fil lugha al-arabiyya. Ba a cewa nafsi, sunan abun nassi, nassi ba nafsi ba. Nassi shine gundarin aya ko hadisi ko nassi na mene, na wato ainihin shi'ir ko manzuma da ka kawo dalili akan wani abu. Nassi ake cewa ba nafsi ba. Nassi dalili, nafsi rai. To shi yasa kuna fara magana da mutum kaji ya ce maka ai akwai nafsi akan abin, kawai ka san kawai tarkace ne kawai, bai ba san me yake yi ba. Malam jahili ne kawai shiga rigan addini. Malam, Allah ya shiryar da mu. Ka san muna zamani ne wanda masu da'awan ilimi sun yi yawa, har an gama matakin ba a iya tantance masu karatu da wanda ba su da shi a yanzu. Wallahi malam, kawai mutum ya sha gwatansa kawai fito wai zai ba da fatawa. Yawa a irin wannan tarkacen mutumin da ya je kai ziyara ma wani dan bid'a, muka zo ana magana, yana magana wai yana da dalili zai kare kansa. Har yau ya kiya amsa. Mun kira shi ya zo a yi muƙabala, ya kawo dalilansa da littafin da zai iya karantawa. Ya iya karanta littafin, ya zo ya karanta inda aka ce masa ya kai ziyara wa dan bid'a. Amma wani da ya same shi suke magana ya ce wai, tunda ban ji ta kunnensa ba, kaga ba zan abin nan ba, ban ji ta bakinsa ba, ba zan ce shi ya faɗa ba. Ya ce wai ya gaya masa wai shi bai ɗauki muƙabala hanyar warware matsala ba. Na ce oke, bai ɗauki muƙabala hanyar warware matsala ba. To ai idan yayi haka yana rusa ma gaba ɗaya izala, gaba ɗaya tafiyan izala kenan. Saboda tafiyan izala ta kafu ne wajen warware shubuha da kuma tunƙara da muƙabala ga masu barna. Kowa ya san wannan. Sama'ila Idris rahmatullahi ta'ala lahu aikin da ya dinga yi kenan, ya kalubalanci wancan muƙabala da wannan, kuma baya shakkan muƙabala duk lokacin da aka mene, aka kiraye shi. Kuma kai na Zaria ka ce baka ɗauki muƙabala hanyar warware matsalan addini ba, shine kuka yo dako a baya aka zo hadda kai multipurpose, ka zo kai rashin kunya wa Dr. Idris Bauchi, hadda kai har zagi kai. Ba muƙabalan ya kawo ka ba lokacin, saboda lokacin jagororin ƙungiya ne suka saka, shi yasa ka ɗauki mas'ala ce da zaka warware addini a kansa. Amma yanzu tunda ka tsorata, ka san ba za ka iya ba, baka da mustawa da ilimin da zaka iya fitowa ka kara zuwa wajen rigirigi da kai Shehu ta malmatu, baka da hujja akan wannan. Shine bari ka ce wai baka ɗauki wai muƙabala hanyar warware matsala ba. To wallahi matsalan da muke fama da shi shine masu addini malam ba su da gaskiya, kuma makirci da cin amana ba wani abu ba ne a wajensu. Akwai ɗaya daga cikin mutanensu da ya kira ni ranar da muka yi karatu bayan mun tashi. Amma rashin tsoron Allahnsa shi ya bani mamaki malam. Ya kira ni a wai shi Abuja, wai yana Lagos. Ya kira ni, abinda na fahimta da shi shine kawai dan neman suna ne da son a sani da son nema wa kansa matsayi. Wai yana so wai shi zai wakilci alƙali Zaria akan a yi zama tare da shi, amma shi ba yana so a yi zama ne akan zuwa wajen alƙali, zuwa wajen malamin bid'a da yayi akan zai kare kansa ba. A'a, shi yana so a yi zama ne akan cewa yadda aka yi raddi wa alƙalin, yadda aka hau kansa, shi ne yake so a zauna akan haka. Na ce masa to ka dakata, ba za ka kawar da hankalin al'umma akan abin da ake kansa ba, sai ka jira.
Sai idan ya amsa ya zo ya kare kansa, ya zo ya kare kansa, muka kashe wannan matsalan, to sai a je a ɗauko matsalan ka. Kuma ma kai ai ban san ka ba, kai waye kai tukunna? Yawa, ban san ka ba, ban ganka a social media ba, ban san musamman ka na ilimin ka ba, ban san kana ƙungiyar Izala ne kuma har ka ce kana da matsayi, to ban sani ba su suka turo ka, da yawunsu za ka yi, da wani matsayi za ka yi. Na ce masa to idan kana so ka wakilce shi, ka je ka tambaye shi, ya wakilta ka akan kai da ka wakilce shi, ya yadda idan daidai ne ya kasance ka samu nasara to shi ya samu, idan faɗuwa ne ya kasance kai ka samu faduwan to shi ma ya samu faduwan, kuma ya fito ya ayyana wa duniya kan zaka wakilce shi, shi ba zai iya ba. In yaso sai mu yi magana da namu yi. To amma abin da ya bani mamaki shine wannan bawan Allah saboda rashin tsoron Allah, saboda makiri ne, sai kama hanya ya je kira, yake kiran wasu, wai ya kira ni a waya, wai za mu tattauna da shi, wai na kasa. Subhanallahi, cin amana ga ƙarya a matsayinka na mai addini, wai malamin addini wai shine yake ƙarya. Ya kamata ka sani al-makru wal khadi'atu fi nar, makirci da cin amana wuta suke kai mutum. Bayan ƙaryar da kai kuma ka koma gefe kana cewa wai ka kira ni, yaushe ka kira ni muka tattauna da kai? Muka tattauna da kai akan me? Muka tattauna da kai akan me? To kai ne malamin addini a haka? A haka zaka zama malamin addini? Maciyi amana, makiri, maƙaryaci, kawai don ka kare muradan kanka, don ka nema kanka matsayi, har ka kira wasu kana cewa wai ka kira ni, wai na kasa kare kaina. Yaushe ma muka tattauna da kai tukunna? Ba ce maka na yi ka tsaya ba, ka jira sai idan mun kashe wannan matsalan. Muna jiran na Zariya ya fito ya kare kansa akan zuwa wajen mutanen banza da yi. Bai da dalili akan wannan. To amma shine bari ka dawo saboda cin amana. Baka da siffan malamai, siffan munafukai ne da kai. Duk mutumin da zaka yi magana da shi ya zo ya juya magana, alamar munafurci ne. Shine. Kuma kai kana tsammanin ba mu ji tsoron tunkaran yan bid'a ba da mas'alolinsu ba da yanda za su fito ba, shine kai trash. Kai ne da ji tsoronka? A ji tsoronka for what? Waye kai? Waye kai da ji tsoronka? Ni matsala ta da ku shine da yawa daga cikin kwalla ba kwa jin tsoron Allah. Kun yadda gwanda ku ji kunyan lahira akan ku ji kunyan duniya. Me matsalar ka? Me matsalar ka? Cin amana a addini, makirci wa malaman addini, da irin wannan makircin da cin amana kuka je kutun kutun kuka gwammaci gwanda malamin addini ya wulaƙanta akan malaman bid'a, kuka haɗa kai da su kuka cutar da dakta. To ina ma addu'a Allah ya shiryar da kai, kuma ka guji cin amana, ba inda zai kai ka. Duk abin da kake gani, Allah madaukakin sarki shi ke daga sautin wanda ya so, ya daga sunan wanda ya so a lokacin da ya so. Wallahi mutum bai isa ya daga kansa ba idan Allah bai daga shi ba. Duk makircin da kake da munafuncin da kake da kutun gwila da ƙoƙarin da kake yi ka samu wani malami, idan kai muƙabala da shi kai ka tashi, wallahi kana bata kanka lokaci ne. Yawa, wallahi baka isa ka daga kanka ba. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah shi yake daga wanda ya so. Duk abin da kake fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. Amma na yi mamakin cin amananka da maganganun banza da ka fito kake yi, har ka kira wani a gefe kana gaya masa wai na kasa yin magana da kai. Ka ji munafiki. Idan masalan mun zo mun tattauna da kai, ba abun mamaki ba ne idan ka fi ni hujjoji, me ne a ciki? Amma baka ma bari aka tattauna ba ka fara munafurci. Ai ba faɗuwa ba ne dan yanzu na zo na tattauna tare da kai, na samu hujjoji wanda ka fi ni da su, na karu da su, na bar wani kuskure da nake yin sa. Wallahi tallahi ba abun mamaki ba ne wannan. Kuma ni ban ɗauke shi a matsayin wani abu ba. Abin da na ɗauka shine ci gaba ne wa rayuwana, ci gaba ne wa ɓangare na tashin abin da ya shafi ilimi. Magabata na ƙwarai sukan zo su tattauna tare da ƴan uwansu akan wata mas'ala. Idan ya tattauna, Imamu Shafi'i kan tattauna da mutum yana cewa ka fi ni hujja, shi na cewa na fi ka hujja. To amma ku yanzu a zuciyarku ba haka ba ne, wata munafurci ne da makari da khadi'a.
Kuke kullewa. To haka ne kake so zan aminta da kai a matsayinka na mutumin banza makaryaci, a yi magana da kai ka zo ka juya magana bayan ka mun ƙarya. Allah ya sawake mala. To wannan shine siffan wai mutane masu addini da ake fama da su yanzu. Shine irin wayannan su ne da ku ɗauki addini a wajen su. Allah ya sawake. Yawa, saboda haka malam ya ce fannasu, me ake nufi da suna annassi? Me ake nufi da suna az-zahir? Me ake nufi da suna al-umum? Yace fannasu, shi nassi, kullu lafzin, kowane lafazi ne, dalla ala al-hukmi bi sarihihi, wanda yayi nuni akan hukunci bi sarihihi a fili, ala wajhin, akan wata fuska, la ihtimali fihi, wadda baya ɗaukan wasu fuskoki na daban, wasu fuskoki na daban. Mithlu qawlihi ta'ala, misalin faɗin Allah madaukakin sarki, wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Suratul Isra. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Wala da faɗin Allah madaukakin sarki, wala taqrabu an-nafsa allati wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe rai allati harrama Allah, wanda Allah madaukakin sarki ya haramta, illa bil haqqi, sai dai da gaskiya. To wayannan nasosin wa nahwu dhalik, da makamancin irin wayannan alfas din as-sariha, wanda suka fito fili, fi bayanin ahkam, wanda suke bayani akan hukunce hukunce. Wazahiru, abin da yake na zahiri shine kullu lafzin, duk wani lafazi, ihtamala amrayni, wanda yake ɗaukan abubuwa guda biyu, ahaduhuma azhar, ɗaya zai fito fili, min al-akhar, akan ɗaya, ɗaya fito fili, ɗaya ya zama bai fito ba. Kal amri, kaman ya ba da umarni, wa nahyi, da hani, wa ghairihi ma, da makamantansu, min anwa'il khitabi, na daukin magana, al-mawdu'a, wanda yake na wato ainihin wanda yake ƙarƙashin abin da aka yi bayani akan salil ma'ani, na iya ɗaukan ma'anoni al-makhsusa, wacce take keɓancacciya, al-muhtamala, wacce take iya ɗaukan wata ma'ana, li ghairiha, na wani da. To wannan shi wani abu ne, wannan shine abin da ake kiransa da suna wato ainihin annasu, ko kuma a kira shi da suna wato ainihin shine ake kiransa da suna kai az-zahir. Amma idan aka ce wal umum, me ake nufi da suna al-umum? Shine ma amma shay'aini fasa'ida, shine hukuncin da ke iya ɗaukan abu biyu zuwa sama. Wal farqu bainal umumi waz zahir, bambancin da ke tsakanin al-umum da az-zahir, anna al-umuma, shine lalle shi umum, laysa ba'du ma yutanawaluhu al-lafzu bi azharin fihi min ba'd. Shi laysa ba'du ma yutanawaluhu, shi baya ɗaukan wani sashin na abin da lafazi ke ɗauka, bi azharin fihi, ya fito da shi fili, min ba'd, akan sashin sa. Wa tanawaluhu lil jami'i, shi na ɗaukan gaba ɗaya ne, ala lafzin wahidin, akan lafazi guda ɗaya, sai ya ɗauki ya ƙunshi dukkanin abubuwa. Wani abu zai fito fili a misali. Fa yajibu hamluhu ala umumihi, da haka nan wajen sai a ɗauke shi akan umuminsa da ya zo gaba ɗaya, illa an yakhussahu dalilun aqwa minhu, sai dai idan ya keɓance shi da wata dalili wacce tafi shi ta ƙarfi. Wa amma zahiru, amma zahir, fa innahu yahtamilu ma'anaini, shi zahiri yana ɗaukar ma'ana biyu ne, illa anna ahadahuma azhar, sai dai ɗaya ya fi fitowa fili, wa ahaqqa, kuma ya fi cancanta, bil lafz min al-akhar, akan ɗayan. Fa yajibu hamluhu ala azharihima, saboda haka sai ya zamo wajibi a ɗauke shi akan abin da ya fi fitowa fili. Wala yajuzu sarfuhu anhu, bai halatta a juya shi daga gare shi, illa bima huwa aqwa minhu, sai dai da abin da ya fi shi ƙarfi. Fa kullu umumin zahirun, dukkanin wani abu wanda yake na umum to zahiri ne. Walaysa kullu zahirin umuman, amma ba dukkanin wani zahiri ba ne umumi. Wannan kenan. Sai cewa amma darbul ladhi yufidu bi mafhumihi, amma misali kai, amma misali wanda yake ɗaukan mafhumi na al-khitab, ya ce fahwa al-khitab, shine abin da ake nufi da zahiri ko kuma dalili na abin da ya shafi magana, wa lahnul khitab, ko kuma abin da ake kiransa da suna lahnul khitab, ko abin da ake kira da suna dalilul khitab. Menene fahwal khitab? Fahwal khitab shine ma dalla alaihi lafz, shine abin da ya nuni akan lafazi, min jihati tanbih, amma ta fuskan nusantarwa. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, Allah ya ce kada ku yi tsaki wa iyayenku. Suratul Isra.
A cikin wannan ya ce fihi tanbihun, akwai nusantarwa alan nahyi, akan hani, an darbihima wa sabbihima, akan dukansu da zagin su. Allah ya ce ko tsaki kar ka musu, shine mafi karanci. To kaga kenan mun babi aula ayi magana akan mene? Akan duka da zagi. An hana ka tsaki, to ya halatta ka ɗauke su? Bai halatta ba. Ya halatta ka zage su? Bai halatta ba, tunda tsaki ma hana ka. Fa kullu umumin, ya ce dan haka li'anna ad-darba was-sab'a a'zama min at-ta'fif, domin duka da zagi yafi zafi, yafi girma akan me? Akan tsaki. Sai aka fara hana shi dan ka gane masu girma ma ba a so ka kusance su. Wa kadhalika qawluhu ta'ala, haka faɗin Allah madaukakin sarki, wa min ahli kitabi man in ta'amarhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Ali Imran ya ce daga cikin ahli kitabi akwai wanda idan ka bashi qintari yu'addihi ilayka, zai dawo maka da shi. To fihi tanbihun, a cikin haka akwai nusantarwa ala annahu yu'addi ma kana duna al-qintar, idan ka bashi miliyan 1 zai dawo maka da shi a matsayin rikon amana. To kaga min babi aula idan ka bashi 10,000 ya ci, zai ci 10,000 idan ya dawo da miliyan 1? A'a, zai iya dawo da 10,000. Sai ya ce to fa fi hazihi al-aya, a cikin wannan aya akwai nabbaha bil a'la, an nusantar, an kwadaitar akan bayar da mai girma alal adna akan ma ƙarami. Wa fil aya nabbaha bil adna alal a'la, a cikin aya akwai wato nabhul adna alal a'la, a wato ainihin bayani akan al mubayyan wal mujmal kenan. To saboda haka kaga kenan ashe duk lokacin da aka samu irin wannan, to Allah madaukakin sarki yana nusantarwa ne saboda adalcin su za su iya ba da abin da yake mutumin da ka bashi ajiyan miliyan 1 bai ci ba, dan ka bashi 10,000 zai ci? Ba zai ci ba. Wannan kenan. To kaga wannan shine ake kiransa da suna wato ainihin a bayani akan abin da yake al'a'ala alal adna. To wannan dukkaninsu suna ƙarƙashin bayani akan wato ainihin lahanul khitab da kuma da abin da ake kiransa da suna wato ainihin fahwal khitab. To wannan batu na gaba shine abin da zai zo na dalilul khitab. Yace wa za'ama ba'du ahli lugha, wasu daga cikin malaman lugha sun tafi akan cewa anna fahwal khitab, lalle abin da al khitab ya kunsa, ishtuqqa min tasmiyatihim al abzaz faha faha, an ciro kalman ne daga suna wanda yake nuni akan abzar, akan yaɗuwa na faha, yaɗuwa na kamshi kamar daga tukunya. Yuqalu, akan ce fah idraka ya hada, wato ainihin ya kaiwa ne tukunyankan nan yana fitar da kamshi. Fa summiya fahwa, aka kira shi da suna fahwa li'annahu yuzhiru allaf, saboda yana fitar da lafazi, kama yuzhiru al-abzazu tu'm at-tabikh wa ra'ihatahu, kaman yadda kamshi tururi yake fitar da kamshi kuma yake fitar da wato ainihin gaddi na abinci da ake dafawa. Wannan kenan. Yace wa amma lahanul khitab, amma lahanul khitab fa huwa ma dalla alaihi al-lafzu min ad-damir, shine abin da lafazi ya nuna na damiri, na wakili, wakilin suna, lafazin yayi nuni ne akan wakili, alladhi la yatimmu al-kalamu illa bihi, wanda magana ba zai taba cika ba sai da wannan wakili din, sai da wannan damiri na wakilin magana din. Mislu qawlihi ta'ala, kamar misalin faɗin Allah madaukakin sarki, fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min husnata asharata aina. Allah ya ce fa qul nadrib, sai muka ce masa idrib, ka duka, bi asaka da sandanka, al-hajara, wannan abin da ya shafi wato ainihin dutse, fanfajarat, sai ya fita, min husnata, daga cikin wannan dutse, isnata asharata aina, idaniyar ruwa guda nawa? Guda 12. Wa ma'anahu, maganan fa daraba fanfajarat, sai ya duka, sai abin sai ya mene, sai idaniyar ruwan ya fita. Amma kaga an cire fa daraba din, fanfajara, sai aka bar fanfajarat kawai. To wannan shine ake kiransa da suna lahanul khitab, wanda mutum baya iya ganewa dole sai idan ya bi ka'idodi na nahawu kafin tukunne ya riski wannan magana. Yace min zalika aidan, yana cikin haka aidan hasful mudafi wa iqamatul mudafi ilayhi maqamahu, a shafi Mudafun, sai aka kawo mudafun ilaihi a wajensa. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki, was'alil qaryata. Allah ya ce ka tambayi kan kadiyan Annabi Yusuf kenan, ka tambayi mutanen alƙaryan da muka je. Ai ma'anan sa ma'anahu is'al ahlal qarya, ka tambayi mutanen alƙarya, sai Allah ya shafi alƙarya, mutanen alƙarya din. Wanda shine maf'ulun bihi din, wa huwa mudafun, alqaryati sai zamto mudafun ilayhi. To an shafe ahla din, sai aka bar mene? Alqaryati mudafun ilayhi. Yace wala khilafa anna hadha kal mantuqi bihi fil ifadati wal ma'ana. Wannan babu laifi, wannan babu saɓani akan sa, anna hadha lalle wannan kal mantuqi, kaman abin da ake ambatawa ne bihi da shi, fil ifadati wajen ba da fa'ida, wal bayani da kuma bayani. Wannan kenan. Duk wayannan abubuwa da muke karantawa, wanda zai masa amfani wannan karatun shine ɗalibin ilimi wanda yake da ido akan wasu al'amura na ayoyin, na sanin tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma sanin ma'anoni na nahau da ikon Allah. To kaga yadda malai ya kasa littafin sa kenan, ya taho da ɗaliban ilimi ya kuma tafi da suwa ne da awam sauran mutanen gama gari. Yace wa ammal khitabu, amma idan aka ce al khitab fa huwa an yu'allika al hukm, shine a rataye wata hukunci ala ihda sifatai shay, akan siffan wani abu. Fayadullu ala anna, fayadullu sai abin yayi nuni ala anna ma adaha, lalle abin da ba wannan ba khilafi ya zama sabanin sa kenan. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Fihi dilalatun, a cikin haka akwai nuni ala anna al-adla, lalle adalci, in ja'a binaba'in lam yutabayyan, idan aka zo da wato ainihin labari to fa abun bai bayyana, in ba a zo da bincike ba abun baya bayyana a fili. Shine cikan adalci. Idan kana so ka yi adalci, duk labarin da aka kawo maka shine kai mene? Ka yi bincike ka tabbatar da abun tukunna kafin tukunna ka zartar. Wa kadhalika qawluhu ta'ala, haka faɗin Allah madaukakin sarki, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. Fadin Allah madaukakin sarki, wa in kunna ulati hamlin, idan suka kasance ma'abuta ciki ne, fa anfiqu alaihinna, to ku ciyar akan su, hatta yad'ana hamlahunna, har su mene? Har su sauke cikin da ke tare da su aihu. Fihi dalilun, a cikin haka akwai dalili ala annal mabtutat, lalle macen da bata aihuwa ko kuma bata da ciki sai mutum ya sake ta, talaqu bainuna kubura kenan, gairul hawamil, wacce bata da ciki, la yajibu alaihin al-infaq, bai zama wajibi akan sa sai ya ciyar da ita ba. Yana ciyar da ita ne a lokacin da take da ciki har ta aje mene? Har ta aihu. Wannan kenan. To wayannan bayanan ka gani mutum zai fahimta ne a yayin da ya kwankwasa ƙofar ilimi, yayi riski kuma abubuwa na ilimi wanda za su amfane shi. Allah ya samu dace. Wa amal mujmal, wannan shine bayani akan al-mubayyan. Amma idan aka ce mujmal fa, hukuncin da ke zuwa a kunshe shine ma la yuqal ma'anahu, shine abin da ba a iya riskan ma'anansa kai tsaye a hankalce, min lafzi, a cikin lafazin ainihin. Ina zuwa barin dan abin nan kada ya dame mu wannan da ƙara. Kuma yake da buƙatuwa zuwa ga wato ainihin ma'ana wanda zai cika shi, yana da buƙatuwa zuwa ga ma'ana zuwa ga waninsa kenan. Misalu zalika, misali aka anna Allah ta'ala qala, Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da hakkin shi ranan girbi, haƙƙi amwalahum da kuma dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai dai da hakkinta. To me hakkin? Hakki a can, hakki a nan. Ya za ka yi ka tantance hakkin? Ya ce fal haqqul mazkuru fil aya, hakki a wanda aka ambata a cikin aya, wal mazkuru fil hadis, da hakkin da yake cikin hadisi, kullu wahidin minhuma majhulul jinsi, kowanne a cikin su ba saman hakki ba ne, wal qadri, da kuma kaddaran shi, fa ya taju ila al bayan, dole sai an yi bayanin sa. To wannan shine abin da ake kira da suna mujmal. Hakki, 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 kowanne hakki ne. To ni irin hakki ake nufi sai an yi bayani. To shine da zai kawo bayani a kansu. A can ana nufin hakkin mene? Hakki ne na cire zakka na mene? Cire zakka na dukiya, cire zakka na noma a yayin da kai girbi. Wannan kuma ba hakki ne ake nufi na cire zakka na dukiya a yayin da yahulu alaiha alhawl, lokacin da wato ainihin shekara ya dawo a kansa.
To kaga hakkin kowanne sai an yi bayani a kansa. Malam ya ce haddasana Hassan bin Abi Bakarin an ba'ana Abu Muhammad Abdullahi bin Ishaq bin Ibrahim al-Baghawi an ba'ana Ali bin Abdul Aziz qala qala Abu Ubaid al-Qasim bin Salam ya ce as-sunnatu, ya ce saboda haka kaga wayannan abubuwan da suke gudana, wallahi babu inda za a yi ka fahimci Qur'ani ba tare da ka fahimci me da ba sunnan manzon Allah ba. Yace as-sunnatu, ya ce kaga sunna hadisan annabi hiyal mufassaratu lit-tanzil, ita ce take fassara abin da Allah ya sauka al-Qur'ani mai girma. Wal muwaddahatu li hududihi wa shara'ihi, ita take fayyace iyakokin Allah da shar'o'in Allah wanda Allah ya saukar. Ala tara anna Allah ta'ala, ya ce baka gani ba lalle Allah madaukakin sarki anzala fi kitabi, ya saukar a littafinsa, hina zakara al-hududa, a yayin da aka saukar da haddi. Faqala Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani, Allah ya ce mazinaciya da mazinaci, fajliduhuma fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne a cikin su ku zane shi bulala 100. Kowa a cikin su a masa nawa? A masa bulala 100. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, da mazinaci da mazinaciya kowanne a cikin su a masa me? A masa bulala 100. Yace to ka gani a nan faja'ala hu hukuman amman fi zahir, wannan an kawo shi hukunci ne na bai ɗaya a zahirance, ala kulli man zana, duk wanda ya zina a masa bulala 100 in bai taba aure ba. To amma ba a kama ganin in bai taba aure ba sai a hadisin manzon Allah. Summa hakama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci fi thayyibaini, idan aka samu bazauri da bazaura suka yi zina, bir rajimi, su jefe su ake yi. Amma hukuncin a Qur'ani a dunkule yake, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, in aka samu mazinaci da mazinaci a musu bulala 100. Amma Qur'ani bai ce wanda ba su taba aure ba. Sai manzo Allah ne ya ce mene, idan an samu bazauri da bazaura sun yi zina to a jefe su. Walaysa hadha bi khilafil kitab, wannan ba yana saba wa Qur'ani ba ne. Walakinahu lamma fa'ala zalika, sai dai lokacin da aka ga manzo Allah ya aikata haka, ya ce a jefe mai mene, mai aure. Ulima anna Allah ta'ala innama ana bil aya al-bikraini, sai aka gane cewa a ayan Allah yana nufin wanda ba saba aure ba ne, duna gairihi ma banda wasunsu. To kaga wannan dole sai ka hada da hadisi abin ya fito fili. Shi yasa muka ce yan me ta tsina batattu ne, batattu ne, batattu ne, ba za su taba gane cewa Qur'ani ba zai tafi ba sai da hadisi, saboda son zuciya. Son zuciya riga ya mamaye su. Allah ka shiryar da mu. Yace magana na gaba, sannan sai batu akan wa kadhalika lamma zakara al-fara'id, kama haka ne lokacin da Allah ya magana akan rabon gado, ya ce yusikum Allahu fi auladikum lisakari min unsayin, sai ce fa kanat al-aya shamilatan, ayan ta ƙunshi komi, li kulli ahadin, akan kowane da. Falamma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzo Allah ya ce la yarisul muslimul kafir, musulmi baya wato ainihin gadon kafiri, walal kafirul muslim, muslim kafiri ma baya gadon musulmi. To lam yakun hadha bi khilafi tanzil, wannan bai saba wa aya ba, walakin ulima, sai dai mun san anna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, innama anal bil mawaritha, yana nufi da masu gado ahlud dini, ma abuta addini ne, duna ahlud dinaini al mukhtalifaini, ba waɗanda suke addini biyu mabambanta juna ba. Wa kazalika zakara al wudu, kaman haka ne faɗin Allah da ya ambaci alwala, ya ce ayyuhal ladina amanu, ya kuna kuka imani, idza kuntum ila salatin, kun tashi da ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, ku shafi fuskanku, wa aydiyakum, da kuma hannayenku, ila almarafiqi, zuwa idan hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kayukanku, wa arjulakum, da kafofinku, ila alka'bayn, zuwa idan sawu. Ku wanke hannunku zuwa gwiwan hannu, ku shafi wato ainihin ku wanke kafanku zuwa idan sawu. Summa masa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal khuffaini, sai muka samu manzo Allah ya zo ya shafa kan kofi, wa amara bihi, kuma ya umarni da shi. Tabayyana lana, sai bayyana mana, anna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, innama ana bi ghasilil arjul, yayi umarni ne da a shafe da a wanke kafa, idza kanatil aqdamu badiya, idan har ya kasance kafanka baka saka a cikin kofi ba, la khifafa alaiha, babu kofi akanta. Kadhalika shara'i'ul qur'ani kulluha, kama haka ne dukkanin shari'o'i na alqur'ani, innama nazala jumalan, ta sauka ne a jumlace, hatta fassarat has sunna, Har sai da Qur'ani ya zo ya fassara ta. Da haka babu inda za a yi ka fahimci Alqur'ani mai girma tattare da cewa ka yi jifa da mene? Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai ka bata ka batar, sai dai ka bata ka batar, sai dai ka bata ka batar. Wannan shine matsalar. Allah ya samu wanye lafiya. Mun karanta wannan hadisin, in yaso sai mu abin nan. Yace haddathana al-qadi Abu Umar al-Qasim bin Ja'far bin Abdul Wahid al-Hashimi, anba'ana Abu Abdullah al-Husayn bin Yahya bin Ayyash, anba'ana Ali bin Muslim, anba'ana Abu Dawud, anba'ana Shu'ba wa Humam an Qatada, daga Qatada ya ce anna Ikrama ankara masha al-khuffaini. Ikrama yayi inkari akan shafa akan kofi. Fa qultu lahu, ya ce sai nace masa, Qatada sai ya ce masa, inna Ibnu Abbasin balagani annahu kana yamsahu. Lalle labari ya kai mun cewa Ibnu Abbas ya kasance yana shafa akan kofi. Kala sai ya ce Ibnu Abbas idza khalafa alquran lam yu'khadh minhu anhu. Yace idan Ibnu Abbas, inji wa kenan, inji Qatada. A Qatada yake fada, ya ce Ikrama sai ya ce Ibnu Abbas idan ya saba wa alqur'ani ba a karɓa a wajensa. Kala Humam, Humam sai ya ce fi hadha alhadis, akan wannan ai akwai hadisi akai. An Qatada, daga Qatada, qala qultu li Ikrama, ya ce sai na ce wa Ikrama, laula Ibnu Abbas, ya ce wallahi ba dan Ibnu Abbas ba, ma sa'alaka ahadun an shay'in, da babu wani wanda zai tambaye ka kan ilimi, saboda Ibnu Abbas shine malamin da ya koyar da malamin ka, kuma kai ma ka amfana daga gare shi. Qultu, ya ce sai nace kana Ibnu Abbas a'lamu bi kitabillahi min Ikrama. Abdullah ibn Abbas ya fi Ikrama sanin Alqur'ani mai girma. Wa inama masa alal khuffaini, Ibn Abbas ya yi shafa akan kufi ne li subuti zalika indahu, saboda wannan abin ya tabbata a wajensa, ya ga manzon Allah yayi ko kuma ya ji labari manzon Allah yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, cewa ya ga manzon Allah ya aikata. Wa hamala al-aya allati ashara ilaiha Ikrama, saboda haka sai wannan aya da Ikrama ya ishara akan ta, alama zakara Abu Ubaid, aka Abu da ya ambata, annal murada bi ghusl al-arjuli idza lam takun masturatan bil khifaf, ana nufi da a wanke kafa ne idan ba a sata cikin kufi ba. Wa anna sunnata, amma abin da ya zo akan sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, fassarat kitabullahi azza wa jalla, ta fassara maganar littafin Allah wanda yake magana akan cewa a wanke kafa idan ba kufi, amma manzon Allah ya ce ayi shafa akan kufi idan an saka a cikin kufi. Saboda haka kaga sai mu ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mu huta. Wannan shine hutunmu. Duk lokacin da aka ce maka manzon Allah ya ce ayi kaza, kai kake da fahimtar cewa kai kana da wata fahimta wanda sai ka ɗauke ta tukunna kafin ka yi addini, to babu shakka ka bata. Saboda haka ba a ɗaukan Ƙur'ani a ce za a yi amfani da shi gundarinsa tattare da cewa an jefar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face sai an bata. Shine batan yan me ta tsine, tsinannu yan me ta tsine, yan da'awan Qur'ani zalla. Ku ce wai duk abin da ba ku gani a Alƙur'ani mai girma ba shikenan, wannan wajen menene, wannan ba addini ba ne. Allah ya sawake. Shi yasa ga wani kusa nan hadisin da yake kasa wanda yake musu, yake cewa haddathana Al-Hasan bin Abi Bakar wa Usman bin Muhammad al-Allaf qala, ya ce qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim al-Shafi'i, anba'ana Muhammad bin al-Faraj al-Azraq, haddathana al-Waqidi, haddathana Ma'mar an Ali bin Zaid an Abi Nadr an Imran bin al-Husayn annahum tazakaru indahu ahadisin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sun ambatu, sun yi bitan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulun, sai wani mutumi ya faɗa inda Imran bin al-Husayn, a wajen Imran bin al-Husayn, ya ce da'una min al-hadis, ya ce ku bar mana magana kan hadisi na mu muna da Qur'ani. Yawa, kaga kenan ashe an jima ana samun yan mai ta tsine tsinannu a baya, akwai su. Yace da'una min al-ahadi min al-hadis, ku bar mana magana wani hadisi, ku bar hadisi kawai. Wa hatu kitaballahi ta'ala. Maloho ne baka fahimta, in ji wa, in ji Imran bin Hussein. Shi yasa yau kaga dan mai ta tsine dolo ne, dan mai ta tsine maloho ne, dan mai ta tsine wawa ne, bai da fahimtar addini, ba su da fahimta sam, ba su da fahimta. Yan da'awan Qur'ani zalla, ga amsa nan sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya baku amsa. Imran bin Husayn ya ce innaka la ahmaqun, ya ce duk wani dan da'awan Qur'ani zalla Wawa ne, maloho ne, dolo ne, yawa, ba shi da fahimtar addini. Kai dan mai tatsi ne, tsinan ne. Ka yi jifa da Alkur'ani ka ce da ka zauna lafiya. To ga amsan sahabin Annabi Muhammad akan yan mai tatsi ne, yan da'awan Qur'ani zalla, ga amsan ku. Imran bin Husayn ya ce innaka la ahmaqun, ya ce lalle kai wawa ne, lalle kai dolo ne, lalle kai maloho ne, lalle kai baka da fahimta. To duk wani dan mai tatsi ne haka yake a yau. Wawa ne, dolo ne, maloho ne, dan mai dan da'awan Qur'ani zalla bai da fahimtar addini saboda wauta. Zai ce atajidu fi kitabillahi as-salata mufassara, shin da ka samu a cikin littafin Allah inda aka fassara maka Qur'an, inda aka kawo maka sallah a fayyace? Babu, babu. Yace fi kitabillahi siyam mufassarun, da ka samu a cikin littafin Allah inda aka ce maka kayi azumi guda 30 a fayyace, za ka samu? Yace alkitabullahi ahkamahu, ya ce littafin Allah ita tana zuwa da hukuncin ne a dunkule, was sunnatu fassaratu, hadisi ne ke fassarawa. Kaji dan da awan Qur'ani zalla malohu, maloho dan da awan Qur'ani zalla, wawa, wawaye wanda ba su san addini ba. To ga abin da Imran bin Hussein ya gaya musu. Yawa, shi yasa mu idan mutum ya bata addini da ka ji muna gaya masa bakar magana. Me dalili? Saboda ya riga ya zama mai toshashen basira. Ya zama mai toshashen basira. Shi yasa ba laifi ba ne idan mutum ya bata addini ka kira shi da wawa, maloho, yawa, dolo, tinkiya, wanda bai san rayuwa ba, irin dan mai tatsi da irin dan da awan Qur'ani zalla. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka malam, ba a yin addini ka ajiye me? Ka ajiye hadisan annabi. In ka ajiye hadisan annabi ka bata, ka bata, bata mai nisa ma kuwa, ka bata bata mai nisa. Ina ga mun yi roshin zamu iya dan ƙara sababin nan fa. Hadisi na gaba yake cewa Imran ibn Husayn ya ce anna rajulan atahu, wani mutumi ya zo wajensa, fasa'alahu an shay'in, sai ya tambaye shi akan wani abu, fa haddathahu, sai ya gaya masa hadisin annabi. Fa qala rajul, sai mutum ya ce haddisu an kitabillah, ka gaya mun kawai littafin Allah, gaya mun Qur'ani, wala tuhaddisu an ghairihi, kada kuma magana akan wani hadisi, shi baya son hadisi. Fa qala, sai ya ce masa innaka mur'un ahmaq, lalle kai mutum ne wawa wanda bai san addini ba. In ji wa? In ji Imran bin Husayn. Da haka yau dan da awan Qur'ani zalla in kace masa wawa baka yi laifi ba, in kace masa dolo baka yi laifi ba, in kace masa maloho baka yi laifi ba, in kace masa tinkiya baka yi laifi ba. Saboda me? Ya ɗauki hadisin annabi ya watsar. Yace atajid fi kitabillah, da aka samu a cikin littafin Allah anna salata zuhuri, lalle sallan azhar arba'un guda huɗu ne, la yujharu fiha, kuma ba a bayyana ta, ba za ka samu ba sai a ina? Sai a hadisi. Wa adda salawat, ya kawo masa hadisai sallan nan duka. Wa adda zakat, ya kawo masa zakka, ya ce meye nisabin zakka a Qur'ani, ba za ka samu ba. Wa nahwa hada makamantansu. Sun makala ya ce atajidu haza mufassalan fi kitabillah, da ka samu wannan a fayyace a cikin littafin Allah, ba za ka samu ba. Inna kitaballahi kad ahkama zalika was sunnatu tufassiru dhalik. Qur'ani ya kawo abun a jumlace a kunshe, shi kuma hadisi ya fassara. Ba a karatun Qur'ani haka kawai ka fahimci addini, dole sai ka da hadisan annabi. Yan da abun Qur'ani zalla, muna ba ku shawari ku dawo kan addini na asali. Ba a yin addini babu hadisi, in ku ba wawaye ba ne, kamar yadda Imran bin Hussein ya faɗa. Allah ya samu gane. Hadisi na gaba yake faɗa ya ce an ambasa al-Ganawi an Hasan ya ce anna rajulan qala li Imran bin Husayn, wani mutum ya faɗa wa Imran bin Husayn ya ce ya Aba Nujayd, innakum latuhaddisuna bi ahadisi Allah ta'ala a'lamu biha hadisuna bil Qur'an. Yace ku kuna kawo mana maganganu, kuna kawo mana maganganu na hadisan annabi, ga kuma mu muna da maganan Allah wanda shine yafi cancanta fiye da maganan manzon Allah. Subhanallahi. Kala sai ce masa alqur'anu wallahi na'am. Yace eh lalle alqur'ani haka ne yafi maganganun annabi, amma ara'aita law rufi'ina ilaihi wa qad wajadta alqur'an. Yace da kake gani inda an daga mana hadisai aka ce ba za a aiki da su ba, wa qad wajadta fil qur'an, kuma gashi ka samu alqur'ani, wa aqimu salata wa atu zakata, ka zai da sallah ka ba da zakka, summa lam nara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaifa sanna lana kaifa narka.
Ba mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana yadda mu yi ruku'u ba, ba mu ga yadda manzon Allah ya ce mu yi sujjada ba, bai faɗi ga abin da namu faɗa ba. Kaifa kunna nu'ti zakata amwalina? Kuma ya za mu yi ba da zakkan dukiyarmu? Me za mu bayar? Ya nisabin da ya kasance? Ba mu sani ba. Kale ce fa afhama ar-rajul, sai mutumin ya fahimta. Shi na neman gaskiya sai ya gane. Ashe a cikin Alqur'ani abin na zuwa ne jumlatan. Me ke bayyana shi? Hadisai. Wannan kenan. Shine sake kawowa. Uqba bin Khalid ya ce daga Hassan ya ce bainama nahnu inda Imran bin Husayn qala lahu rajulun ya Aba Nujayd haddithna bil Qur'an. Yace ka ba mu labari akan Qur'ani, ka bar hadisi kawai. Qala ce alaysa taqra? Yace ashe ba kana karanta wa aqimus salata wa atuz zakata ba? Ba kana karanta ku tsaye da sallah ku ba da zakka ba? A kuntum ta'rifuna ma fiha? Shin ka san abin da ke cikin haka? Wa ma ruku'uha, ya ruku'un ta yake? Wa sujuduha, ya sujjada yake? Wa hududuha, ina iyakokin sallah, ya sahau yake, ya rakai kabli, ya rakai ba'di? Wa ma fiha, da abin da ke cikin ta. A kunta tadri kam az-zakatu fil warar? Shin ka sai ake ba da zakka na dukiya, na kuɗi? Wa zahab, da kuma na zinare? Wal ibl, da kuma na raƙuma? Wal baqar, da na saniya? Wa asnafil mal, da kuma nau'in dukiyoyi? Yace shahidtu wa wa'aitu farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zakati kaza wa kaza. Yace ni na gani kuma na kiyaye daga wajen manzon Allah ya fallanta zakka akan idan ta kai kaza a ba da kaza. To manzon Allah abin da ya faɗa a nan shine hadisi. Kai ka ce ba za a aiki da shi ba, to ya za mu yi kenan? Qala rajul, sai mutumin ya ce ahayaitani ya Aba Nujayd. Yace wallahi ya Aba Nujayd, ka raya ni ya Imran bin Husayn. Da na mutu na yadda hadisan annabi. Shi yasa yan mai tatsi da matattu ne malam. Yace na mutu da, amma yanzu ka raya ni saboda ka hada ni da hadisan annabi. Yau yan mai tatsi na matattu ne, yan mai tatsi na matattu ne. Yawa, ya ce saboda haka ka raya ni, ka raya ni, ka maida ni kan hadisan annabi. Sai ya ce ahayaka Allahu kama ahayaitani, Allah ya raya ka kaman yadda ka raya ni. Ina ma yan mai tatsi ne na masussuka duk su dawo su ce Ahlus sunna kun raya mu kaman yadda da a da muka mutu. Kale ya ce fa ma mata zalika rajul, wallahi wannan mutumin bai mutu ba hatta kana min fuqaha'il muslimin, sai da Allah ya sanya cikin waɗanda suka fahimci addini a cikin musulunci, ya zamo yana karantarwa. To kaga wannan shine abin da ake nema. Wallahi yan mai tatsina dukkanin da'awan da muke muku, yan da'awan Qur'ani zalla na masussuka da sauransu, muna kiran ku ne ku zo ku bi Qur'ani da hadisi dan mene? Mu raya ku mu je aljanna tare. Zuciyarku ta rayu, rayuwarku ta rayu. Dan yanzu a mace kuke. Duk wanda ya yadda hadisan manzon Allah mace ce ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. So saboda haka yan mai tatsi ne ku rayu, yan mai tatsi ne ku koma kan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku koma kan hadisan Annabi Muhammad ku rayu. Allah madaukakin sarki ya raya mu gaba ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne kai ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon ƙaurace mata. Wannan shine ƙarshen wannan babi na al-mujmal wal bayan wal mubayyan, kuma malam ya gama bayani kenan akan sa. Ka san littafi yana ɗauke da mujalladat ne har kusan mujalladi 12. To yanzu mun gama da mujalladi na biyu, za mu je mujalladi na uku insha Allah ta'ala. Karatun da za mu shiga a sati na gaba, za mu shiga juz'i na uku a cikin littafin al-faqih wal mutafaqih. Juz'i ne da ke magana akan an-nasikh, babul qawli fi an-nasikh wal mansukh. Babu da dai magana akan ayoyin da aka shafe da ayoyin da aka tabbatar da su a cikin Alkur'ani mai girma, wanda shi ma yana cikin abubuwan da ƴan mai tatsine suke faɗa da shi a shari'ar musulunci. Da Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa manzon Allah ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ina ba da shawari wa ɗaliban ilimi, ku je ku nemi wannan littafi al-faqih wal mutafaqih, a kuma karantar da mutane. Ba daidai ba ne ni a fahimta ta yadda malamai suka tattare suka je suka tare wasu littattafai sanannu. Duk wanda ya taso zai karantar sai dai koma kan Riyadu Salihina, Bulugul Marami da sauransu. Ba su kadai ba ne littattafan musulunci. Akwai kishi na ilimi da ɗaliban ilimi suke fama da shi. Muna buƙatar a karantar da ɗalibai su san ilimin muka daban-daban. To lokacin da ka je kowa ya ɗauki Riyadu Salihina ya zamto kaman gida ne, hantsi ne ga gidan kowa, kowa shi ne karantar. Idan wani ya karantar da Riyadu Salihina, wani ya je ya ɗauki mana Ilamul Muwaqqi'ina karantar. Amma sai a zo a tare wa littafi guda ɗaya, duk wanda ya taso wannan littafin da ya karantar, iya buɗe idanun ɗalibai akan wannan littafin yake.
Da Allah idan an samu wani na karantar da Riyadus Salihin, kai ka je ka ɗauki Sunan Nasa'i ka karanta, wani ya ɗauki Abu Dauda, wani ya ɗauki Tirmizi, wani ya ɗauki kaza. Amma sai a zo a tare wa littattafai guda, duk in majalisin da ka je Riyadus Salihin ne, Bulugul Marami ne, kaza ne, Umdatul Ahkam ne. In ka cire wannan, ɗaliban ilimi ba su da ido akan wani littafi na daban. Wannan kuma bai ne wa ilimi wannan. Da ka koma kan littattafai na magabata na ƙwarai manya-manya, irin su littattafan su Imamu Ahmad bin Hanbal, Ibn al-Jauzi da sauransu, littattafan Ibn Taymiyyah irin su Raf'ul Malam anil A'immatul Alam. A koya wa malamai su san hakkokin malamai, su kuma san inda ake kutsawa kan malamai da inda ba kutsawa kansu. Wanda shine yasa zauna lafiya insha Allah ta'ala. Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Muna addu'a wa ƴan mai tatsine, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah mai da su kan addini, addini wanda yake na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.